Wai ko?
Salam. Au, Alhaji ne? Ina wuni?
A ni ba gaisuwa ce ta kani ba. Kin ga wannan shine zuwa na ƙarshe. Ba zan ƙara yadda in yi ta zuwa ana cewa ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri ba. Ni na gaji.
Eh, abin da ya sa ma shekaran jiya ka ji na kira ka na daɗa baka haƙuri. Kuɗi ne aka yi alƙawari ni ma za a kawo. Kuma ka san sha'anin kuɗi. Yau in dai ba a hannunka suke ba, baka da tabbas. Saboda haka haƙurin dai zan ƙara baka.
Da Allah kin ga saurara. Ba ruwana da wani sha'anin halin da ƙasa take ciki. Dan ba mu san shi ba. Allah ya taimake mu, iyayen gidanmu a baya da suka samu dama a gwamnatin sun ɗiba kuma sun bamu, kuma mun yi tanadi. Kin ga ko mun tanadi abin da zamu riƙa karɓar kuɗi. Yau zan zo ki ta bani haƙuri, yau fa sati 3 kenan daga lokacin da yake ce mun yi haƙuri, ya haƙuri, to kin kai ni bango. Kin ga wai ina zuwa.
Yanzu ma haƙurin za ka daɗe.
Ba wani haƙuri da zan yi. Ba wani haƙuri da zan yi. Ba ku idan Allah ya ba ku, mutum ba zai tashi cikin dare yana gaya Allah bukatunsa ba. Duk abin da kuka samu ba tattali, da kun samu cikin ku, da kun samu cikin ku.
Inda ka ga ba mu da shi, ai ba laifi muka yi wa Allah ba. Saboda haka haƙurin da za ka ƙara yi, ka duba Allah ka yi haƙuri. In Allah ya yarda muna sani, shi yasa kaga ko ban yi waya ba nake tura ta, ta je ta baka haƙuri. Ka dai ƙara yin haƙurin dai za mu biya. Wallahi da magana kuɗin hayan nan nake kwana nake tashi. Na kasa.
Zo ki riƙa gaya mu wannan magana, wa'azi na zo ki muni?
Ba wa'azi.
To yau shine zuwa na na ƙarshe, in na ƙara dawowa babu kuɗin nan. Akwai ma kuɗin nan yanzu ko babu?
Muna da sa rai. Mu ma bi muke yi. Muna sa rai in Allah ya yarda. Haƙurin da ya aka saba baka Alhaji, ka yi haƙuri ka yi wa Allah. Saboda ka zo kana ɗaga murya makota na ji Alhaji babu daɗi. Ba gidan da babu bata sani ba.
To a bani kuɗi na. In dai ba a so in ci gaba da zuwa ina ɗaga murya.
Ka yi haƙuri.
Idan na sake dawowa babu kuɗin nan, duk abin da ya shafe ki, kar ki kuka da kowa, ki kuka da kanki.
Haba Alhaji.
Wallahi kuwa.
Alhaji ɗaya kwano ne ya zo. Yana ta surutu salon ya tara mana jama'a. Ya ce in dai ya dawo satin nan mai zuwa, lallai ba a biya shi kuɗi ba. To ban san me zai yi ba. Kada ya zo ya tara mana jama'a ya zubar mana da mutunci.
Umma, ki yi haƙuri. Duk abin da ya farko zai yi ƙarshe.
To, akwai Allah. Me ya amfanin kullum ya zo bayan kwana biyu uku ya zo ya ce mana cin mutunci? Kuma na roƙe shi nai mai nasihar adalci. To yanzu ya zo zai ta zuwa ne yana tara mana jama'a. Ban taɓa tunanin mutuwan malam za ta kuma dawo min sabuwa ba. Sai yau. Sai yau. Mun tsinci kanmu cikin maraici, cikin wani mawuyacin hali.
Shi yasa na gan shi a fusace. Ya ja mota da kamar zai kaɗe ni.
Me daɗin kullum ya zo ya tai mana surutu maƙota ba su san halin da muke ciki. Kin ga illan mutuwa. Yau kuma mutuwan malam ta dawo min sabuwa.
Watso kan watso.
Dan Allah ka haƙuri mai.
Zo mun gidana ka bani.
Da ba shi haƙuri. Da sanin Allah. Ba komai. Da ke na zama ba. Me muke gudu? Cin mutunci ko? To yayi ai.
Mu ma Allah bai manta da mu ba.
Mu za ki wa'azi tun kan a haife ki baka san Allah.
Yanzu ba ka da iko akan mu ko ka san da ka kore mu a gidan. Ka ture min mahaifiya.
Zaki buga mai arziki kujera ko? Baki da kunya talaka. Mai arziki zaki buga kujera? Mai arziki zaki buga kujera? Attajiri za a buga kujera? Kina buga attajiri kujera har duniya ta nade baki ba ganin daidai.
Ku yi shi ku ce eh.
Ke, me ci a nan wajen? Na ce me ci a nan wajen?
Eh. Daga ina kike? Daga ina kike?
Umma ce ta aike ni.
Ta aike ki ina?
Gidan Hajiya Rabi.
Hafsa. Hafsa. Ba na hana ki talla ba? Ba na hana ki talla ba? A jikayan nan gurin ki tashi ki shiga. A jikayan nan gurin.
Lalle yau an samu kasuwa. Ya kika wuce kamar an sassaka ki ina magana. Ina cinikin? To ina kaya? Ina kaya?
Ga su nan. Wai don Allah don Annabi. Hajara. Da yaushe za ki bar 'yan nan ne don Allah don Annabi ta tsaya ta yi abin da ya dace a rayuwarta? Yanzu shi kenan ke je kin dage kin jajirce, dole dole sai kin gurɓata mata rayuwa. Haba Hajara. Me na ki ɗora mata talla don Allah don Annabi?
Wani abu ta ce maka?
To me na ki ɗora mata talla? Yanzu duk irin abubuwan da nake maku, na yi iyakacin ƙoƙari na, ina iyakacin ƙoƙari na in sauke dukkanin nauyin da Allah ya ɗora min akan ku, amma kuma sai kun ɗora min dan Allah dan Annabi. Menene ba na yi?
Daga murya sai ka gaya wa makota.
To me ba na yi muku saboda Allah da Annabi?
Ci da sha mai malam ba su ne bukatun gida ba. Akwai kunji-kunji na yau da kullum. Kuma hannuna ina buƙatar in riƙa ƙirga canji. Su kansu suna ƙara tofar rai da numfashi. Kuma ka manta ya mace gare ni? Siyan jambaki, hoda, ɗan kunna, sarƙa, riban, lallan ƙunshi, duk da gindin zaman su. Ba zan zo kullum in zauna in ne maka lissafin zan je kasuwar Wambai sai mata kayan kyale-kyale ba.
To dole Dole a daina talla a gidan nan. Kun ji na gaya muku. In dai gidan gidana ne, gaba ɗayanku idan a ranar gobe kiyama Allah ba ku zai tambaya akan wannan haƙi ba, ni zai tambaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'ina wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkanin mai rai makiyayi ne, kuma Allah zai tambaye makiyayin nan abin da ya bashi kiwo. Na sake soke talla a karo na biyu a gidan nan. Billahi lazi kar aka sake dora mata talla. Kar a sake dora ma yan nan talla.
Ba ta daina ɗora mata ba. Tallan ba gashi nan na ba saja ba. A leda in ta ga dama inda ta ga da hasken ciniki nan take shiga.
Talla. To na hana.
Ba kowa ne ya san tana yi ba.
Na kuma ce kar a yi.
Ni an tauye ni.
Idan kuma an ce a'a, in ana zaton an fi ƙarfi na, to mu zuba mu gani.
Ai ba magana fin ƙarfi ba ce.
Wai idan ma ana tunanin an fi ƙarfin na ne, ba sai mu zuba mu gani ba?
Kawai ni ma ina da haƙƙi a yakan.
To mu zuba mu gani.
Yauwa, shi ne magana.
Sai mu ga mai ƙarfi sai ya ƙwaci haƙƙin ƙarfinsa ko?
Ina da buƙata. Ina da buƙatar abubuwan 'yan canji a hannuna. Siyan ɗan kunna ribon jan baki hoda mace ce ita. Dole ba kullum ba zan zo in yi maka lissafin kayan kwalliya ba. Sai ka zo kai ta karanta min hadisai. Ba gaira ba dalili so kake kamar da ni makaranta ilimin manya ba zai yiwu ba. Gaya mai kika ci watan da aka sa miki. Ke da ba a iya sirri da ke ba. Gaya mai kika yi? Talla ba fashi. Wallahi kayan sarrafa kaiwa makota. In kin fita ki biya ta can ki ɗauka ki wuce. Ya san wata bai san wata ba. In gemu yana burge ta ni ina dalili.